Abinda hadisin yake kunshe da shi na saƙo shine wannan alƙur'anin da ke hannunmu da Allah Maɗaukakin sarki ya gadar mana da shi, thumma awrathnal kitab, yana da wata daraja da kima ta musamman da Allah ya ce innahu laqur'anun karim. Wannan abin karantawa ne mai daraja. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin darajarsa da kimarsa shine kar ka taba shi sai kana da tsarki. Saboda Ubangiji maɗaukakin sarki idan za a bauta masa da mafi girman bauta ita ce sallah, ba a yi sai kana da tsarki. To littafinsa ma ba a taɓawa sai kana da tsarki. Kamar yadda ake buƙatar ka zama kana da cikakken tsarki kafin ka yi sallah, haka ake so ka zama kana da cikakken tsarki kafin ka taɓa littafin Allah. Ina fata an fahimta. To sai fa'idojin da ke cikin wannan hadisi. Fa'ida ta farko ita ce wannan hadisi yana nuna cewa tsarki sharaɗi ne kafin taɓa alƙur'ani. Kuma hadisin yana nuna cewa an hana, haramun nema da gangan ka san baka da tsarki ka taɓa alƙur'ani. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamassul qur'ana illa tahir, ko an la yamassal qur'ana illa tahir. Wannan an ɗin abin nan asalinta yana hikaya ne cewa daga ciki akwai fihi Allah ya masa, ba wai annabi ne ce Allah ya masa ba, shi abin da ke ciki shine la yamassul qur'ana illa tahir. An fahimta? To kuma idan ka ga hani asalinsa mujarradun anil qara'in, to al aslu fihi tahrim. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a taba, to ba za ka ce yana nufi makaruhi ba ne, sai dai ka ce haramun ne, sai an samu wani dalili da ke ɗaga shi daga haramci zuwa karhanci. A inda babu kuwa yana nan a matsayin haramun ne. Don haka kar kowa ya taɓa alƙur'ani sai mai tsarki. Fa'ida ta biyu ita ce malamai sun yi saɓani akan wannan magana. Ba kowa ne ya yarda da wannan maganar da muka ce hadisin yana koyarwa ba dangane da tsarki. Tsarki dai kashi biyu ne, akwai at-taharatul hissiyya, akwai at-taharatul ma'anawiyya. At-taharatul ma'anawiyya ita ce tsarki na ma'ana wanda dukkan musulmi yana da shi, ko yana da janaba yana da tsarki na ma'ana, ko tana haila tana da tsarki na ma'ana. Amma kafiri shi kuma baya da wannan tsarkin. Innamal mushrikuna najas, su najasa ne ba masu tsarki ba, amma na ma'ana, saboda don ka shafa jikinsa ba za ka ji warin najasa ba. Sannan tawi ya yi wanka ya wanke komi, amma wannan ita kuma yanzu da haila ma a jikinta, amma ita ta fi shi tsarki saboda ita tana da at-taharatul ma'anawiyya, shi kuma bai da shi. An fahimta? Sai kuma at-taharatul hissiyya shine tsarki na zahiri, shine na mutum yayi fitsari ko yayi bayan gida ko tana haila ko jinin bi'i ko makamancin wannan. Wannan sunansa at-taharatu al-hissiyya idan mutum bai da wannan ko ɗaya daga ciki. Idan kuma mutum yana da ɗaya daga ciki sai a ce yana da al-hadath al-hissi. Shi kuma hadath ɗin ko ya zama hadathun akbar wanda dole sai an yi wanka ake kau da shi, janaba da haila suna ciki, ko kuma ya zama hadathun asghar wanda ba wanka ke tsarkake shi ba, tsarki kawai da alola ke tsarkake shi, kamar fitsari da bayan gida. To malamai mafi yawa daga kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa tabi'ai, zuwa waɗanda suka biyo bayansu, zuwa al'a'immatul arba'a gaba ɗayansu, zuwa almajiransu, sun yarda da wannan hadisi yana aiki cewa kar kowa ya taɓa alƙur'ani sai mai cikakken tsarki, at-taharatul ma'nawiyya sai musulmi, at-taharatul hissiyya shi ma musulmin sai mai tsarki daga alhadathul akbar wanda ba wanka a kansa, da alhadathul asghar wanda ba alola a kansa. Komi yana da shi, akwai alola, akwai wanka, kuma akwai imani kafin ya taɓa alƙur'ani. Ina fata an fahimta. Wannan shine zancen mafi yawan malamai daga sahabbai, daga tabi'ai, da duk waɗanda suka biyo bayan su har zuwa yanzu. Amma waɗansu malaman su kuma suka ce a'a, ba haka ba ne. Da wanda yake da tsarki da wanda baya da tsarki zai iya taɓa alƙur'ani. Suka ce Allah bai hana ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana ba.
Yaya za ku ce Allah bai hana ba bayan Allah ce la yamassuhu illa almutahharun? Suka ce ba da alqur'ani Allah yake yi ba, kuma ba da mutane Allah yake yi ba. Allah yana yi da Allahul mahfuz ne, shine hudin. Sannan waɗanda aka ce kar su taɓa almutahharun ba da mutane ba ne, a'a, ana magana akan mala'iku ne. Sannan suka ce wannan hadisin kuma inda shi ya inganta za mu karɓa, amma shi bai inganta ba. Ya za ku ce a yi rufa-rufa kar a yi bincike akan isnadi? Akwai wata matsala a ciki ne yasa. Don haka mu kowane hadisi sai da aka bincika aka ga ya inganta kafin aka yi aiki da shi. Wannan bai sa za ku ce kar a bincika? Kuna fahimta? Suka ce ba maganar rufa-rufa, don haka hadisi bai inganta ba, aya kuma ba tana magana akan mutane ba ne, don haka ba da mu take yi ba. Sai kun kawo aya gangariya akan hana mutum taɓa alkur'ani idan bai da tsarki, sai kun kawo hadisi ingantacce kafin mu daina. In ba haka ba kowa ya taɓa alkur'ani ala taharatin wa ala ghairi tahara. Kuna fahimta? Kuma al'aslu fil ashiya'i al'ibaha, komi ya halatta a musulunci sai abin da shari'a ta ce ya haramta. To ku kawo inda shari'ar ta ce ya haramta, amma inda ya zo ingantacce. Wannan shine ita ce mazhabar Dawudu Zahiri, Dawudu ibn Ali, ita ce mazhabar waɗansu daga cikin malamai har zuwa yanzu waɗanda suka ɗauki wannan ra'ayi na zahiriya. Tawa bari mu ɗan duba kaɗan mu gani. Da farko suka ce su jumhur suka ce ayar alkur'ani, kaga ba batun maganar inganci a nan ko rashin inganci. Allah ya ce innahu laqur'anun karim, lallai shi alkur'ani ne abun karantawa mai daraja, fi kitabin maknun, yana ƙunshi a cikin littafi tsararre, la yamassuhu illa almutahharun, ba mai shafarsa sai waɗanda aka tsarkake su, tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga Allah ubangijin halittu. Ana fahimta? Don haka maganar akan mai ake yi, innahu da me wannan innahu la qur'anun karim. Don haka duk magana akan me ake yi, sai suka ce la yamassuhu dole yana koma ga innahu na farko. Don haka da qur'ani ake la yamassuhu illa almutahharun, ba mai taba shi sai wa? Sai masu tsarki. Sun samu aya. Hadisi kuma gashi mun gama bayani, suka ce don haka taba alqur'ani baka da tsarki haramun ne. Shan la yamassuhu jumla ce khabariya, ana ganewa, amma kuma fi ma'anar talab, saboda la yamassuhu bi ma'ana Allah yamassahu ne. An gane ko? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah. Kaga wannan ai hani ake yi, duk da cewa ya zo da siga da siyaki na khabar, amma ma'anarsa ai talab ne, hani ake yi. Don haka da ya ce la yamassuhu yana nufi Allah yamassahu. Su kuma sai suka ce a'a, tafsirin da yafi dacewa shine innahu laqur'anun karim. Yadda al'amari yake shine wannan alqur'ani ne mai daraja, fi kitabin maknun, yana cikin littafi tsararre, la yamassuhu, ba mai taba wannan littafi tsararren, shi kitabin maknun ba shi qur'anin ba kenan. Shi qur'anin yana cikin wancan, don haka a cikin akan wancan ake magana. Shi ne mai ne lauhul mahfuz. Kai zaka ga lauhul mahfuz ne balle a ce kar ka taba. Su waye masu taba shi? Mala'iku. La yamassuhu illa almutahharun, ba mai taba shi sai tsarkaka. Su suka fasara a haka. Suka ce kuma ma da Allah ya ce illal mutahharun ba illal mutatahhirun ba. An gane? Ba mai taba shi sai tsarkaka waɗanda aka tsarkake. Su waye su? Mala'iku kenan. Ɗan adam ai shi ba mutahhar ba ne, ba wani a cikin mu mutahhar. Kai mutatahhir ne, inna la yuhibbu tawabina wa yuhibbul mutatahhirin. Kai ne aka ce kai tsarki, su mala'iku ba sai sun yi ba, an riga an tsarkake su. Ana fahimta? Suka ce don haka wannan maganar kwata-kwata tana magana akan mala'iku ne, ku kawo ayar mutane babu. An gane? To amma su kuma Malamai na jumhur suka ce wannan fassara taku ta yi, amma yadda asalin abun yake, kamar yadda Ibnu Kathir ya ce, shine ana magana akan Alƙur'anin ne, ba Lauhul Mahfuz ba, amma dai mala'ikun ne. Shine innahu laqur'anun karim. Shi Qur'ani ai akwai kofinsa fi kitabin maknun, a cikin Lauhul Mahfuz, saboda daga ciki aka ɗauko ai. To la yamassuhu, ba mai taɓa shi Qur'anin da yake cikin Lauhul Mahfuz ɗin, illal mutahharun, sai masu tsarki. Su waye masu tsarkin? Su ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ce kalla innaha tadhkira, ko zuwa gaba ya ce fi suhufin mukarramatin marfu'atin mutahharatin bi aidi safara kiramin barara. Waɗannan suwaye safara? Su ne mala'iku. Don haka mala'iku masu tsarki su ne ke iya taɓo Ƙur'ani su ɗauko sai su kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka shine ma'anar la yamassu illal mutahharun, mala'iku ne. Sai Ibnul Qayyim ya ce to in banda ku da aka ce mala'ikun mun yadda, ai min babi aula mu mutane a ce kar kowa ya taba sai mai tsarki. An yarda da cewa ayar ba tana magana akan mutane ba ne, amma in za ku yi fikihu sosai, Allah ya ce ba wanda ya isa ya taba shi sai mala'iku masu tsarki waɗanda aka riga aka tsarkake su. To ku da ba a tsarkake ku ba sai kun tsarkake kanku, ku kuma sai a yadda ku taɓa. Na fata an fahimta. Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin ya ce kai ka fahimta da fiqihun da yasa mafi yawa suka ce wannan ayar ta fi ƙarfafa nuna cewa bai halatta ka taɓa ba. Ya ce eh, an ji ana magana akan mala'iku ne. Ha, to mala'ika ma an hana shi ya taɓa sai da ya zama tsarkakakke. Kai kuma yanzu da baka da tsarki da sai ka tsarkake kanka sai a barka ka taba haka kawai. Baka ka ga min babu aula kai kai tsarki kafin ka taba. Da annaka lasta minal mutahharin faltakun minal mutatahhirin qabla an tamassahu. Don haka dai maganar da tafirin jaye ita ce maganar jumhur, ba wanda zai taɓa Alƙur'ani sai mai tsarki.